Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran namu na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A yau za mu yi kallo ne ya zuwa ga wani matashi wanda ya ƙi ansan tayin wasu kuɗi masu nauyi da aka yi masa domin ya rabu da budurwarsa. Wannan matashi an ruwaito cewa Isyaku Mai Baro ya ƙi yarda ya karɓi kyautar kamfanin buga ruwan fiya-wota da tsabar kuɗi Naira miliyan 20 da kuma motar hawa ta kimanin Naira miliyan 4 da ginannen gida a GRA Kano don ya rabu da budurwarsa, kamar yadda abokin karawarsa ya yi masa tayi. Alhaji Abubakar Mai Shadda wani hamshaƙin attajiri ne da ke safarar kaya daga Dubai zuwa Najeriya, shi ne yarinyar ta je siyayya tare da ƙawayenta a ɗaya daga cikin kantunansa a daren jiya, inda ya ce yana son ta kuma yana ce yayin da shi kuma saurayinta yarinyar sana'ar tura baro yake a kasuwar Kantin Kwari, kuma gobe Juma'a za a ɗaura musu aure da yarinyar. Rahotanni sun ce yanzu haka 'yan uwa da abokan arziki na can suna tausar ƙirjinsa a kan ya janye wa Alhaji Abubakar ya haƙura ya nemi wata saboda dukiyar da za a ba shi, ko mata huɗu yake so zai iya aura duk a goben, amma ya kafa kan cewa mutuwa ce kawai za ta raba shi da ita, saboda haka ko duka dukiyarsa zai ba shi ba zai karɓa ba. Ya fi son Maryam ɗinsa. Shi ma uban yarinyar ya ce ba za a fasa auren ba, sai dai idan shi Isyakun ne ya ce ya fasa. Kun ji fa masoya na gaskiya, ko za ka iya yin irin wannan soyayyar ta matashin nan? Wannan matashi lamari nashi ya ƙayatar kuma ya zaga gari. Wannan shi ne abin da yake ta bazuwa a kafafen yaɗa labarai dangane da wannan bajinta da kuma nuna jarunta da ya nuna da kuma nuna gaskiya da riƙon amana, cewa dukiya ba ta gabansa, gaskiya da riƙon amana ya tasa a gaba kuma zai yi nasara.